Kullum nakan yi mamaki, mutane sai su ce yanzu mun yi sakaci, arna sun wuce mu. A me suka wuce mu, a duniya ko a lahira? To ba dole su wuce mu ba. Su fa suna fashi, suna sata, suna ƙwace, suna shan giya, suna saida alade, ba halal ba haram, suna ha'inci, suna zamba, duk waɗannan a gurinsu suna yi su samu kuɗi, suna tsafi, suna waye, ba su da halal ba su da haram. To dan sun samu duniya sai a ce mu ma sai mun same ta yadda suka samu? Mu dai mu iya ƙoƙarin mu mu rufa wa kanmu asiri, amma mu nan ba gurin zama ba ne. Kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil. Ka zamo a duniya kamar bako ko matafiyi da ya zauna ya dan huta. So ba a ce kan mu nemi duniya ba, amma kan mu ba ta kimar da za ta mantar da mu lahira. Kai aiki a duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kuma kai aiki a lahirarka kamar ba za ka kai yamma ba. Jira ka ci gaba da neman duniya, amma ana haɗa da lahira. Kada ka ce sai ka gama duniyar kafin ka tafi neman lahiran ka mutu. Ka je lahira, duk wata takarda da duk wani mukami a gaban Allah kwance shi za a yi. Man rabbuka ce za ta cece ka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Karatun ba mai nisa ba ne, ba mai yawa ba ne, amma mutane su tsallake su ruga da gudu. Mukamai duk zubarwa za a yi, takardu duk watsar da su za a yi. Ba za ka je wa Allah a dakta ba, ba za ka je wa Allah a professor ba, ba za ka je wa Allah a excellency ba, ba za ka je wa Allah a sheik ba, ba za ka je wa Allah a His Royal Highness ba, ba za ka je wa Allah a honorable ba, ba za ka je wa Allah a alhaji ba, za ka je wa Allah muminin au kafiru. A nan za ka je wa Allah. Saboda haka mutum ya mai da hankali akan wannan laƙabin da za a tashi a lahira. Wamtazul yawma ayyuhal fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To wannan zaka mai da hankali akai. Allah ya sa mu dace.